Yace wudittu anni qad ra'aytu ikhwani, na so ina ma a ce in ga 'yan uwana. Qalu ya rasulullah, alasna ikhwanuka? Sai suka ce ya manzo Allah, shin mu ba 'yan uwanka ba ne? Qala bal antum ashabi. Sai manzo Allah ya ce a'a, ku abokaina ne. Wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'd, su 'yan uwanmu kuma su ne da su bayan mu, bayan mun tafi. Wa ana farattuhum ala al-hawd, kuma ni zan rigaye shan zuwa wurin shan ruwa ina kiransu. Ku ji abin da ma hadisi yake faɗi, saboda fahimci maganar ɗan shi'a matsala ce. Ku kiyaye wannan hadisin da kyau. Ku ji abin da ya faɗi, zan neme su a wajen tafkina. Qalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatika? To kai yanzu ya za ka gane suka zo cikin al'umman ka suka zo bayan ka tafi, ya za ka gane su? Qala, sai manzon Allah ya ce ara'aita law kana rajul khaylun gurrun muhajjilatun fi khaylin duhmin bihmin ala ya'rifu khaylahu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me kake gani da a ce mutum zai kasance yana da wani doki, yana da farfari a bakinsa da kuma farfari a kafansa, shin in ya shiga cikin dawakai wanda suke baƙaƙe wulik wulik zai gane shi kuma zai gane shi ba? Sai ce suka ce za qalu bala ya rasulullah, suka ce eh ya manzo Allah zai gane. Qala fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati gurra muhajjilina min al-wudu'i, lallai su za su zo ran tashar kiyama suna masu kyallin fuska da hannuwa saboda gaɓoɓin alwala. Wa ana faratuhum ala al-hawl, kuma ni zan dinga kiransu akan hawl, ma'ana ya riga ya zuwa kuma yana kira. Yace fa yuzadanna rijalun, sai kawai mala'iku kuma su tare wasu mutane daga cikin su an haudi akan wannan tafki, kama yuzadul ba'iru abban, kamar yadda ake tare fataccen raƙumi idan ya shigo cikin wasu raƙuman da ba su ba. Sai manzo ce ana a unadihim, sai in dinga kiransu ala halum halum, ala halum ala halum, in ce ba su ku taho ku taho ku taho. Fa yuqalu, sai a ce innahum baddalu ba'daka, ai sun canza bayan kai. Fa aqumu, sai manzo ce sai in ce fasuhqan fasuhqan fasuhqan, ai nisa da su, ai nisa da su, ai nisa da su. Ku ji wannan hadisi da kyau. Maganan da manzala yake magana zai kira su, yayi maganar sahabbansa ne a ciki? Yana magana akan tambayin da aka mashi cewa za ka gane su mutanen ka zo bayan ka. Yace zan gane su ta hanyar guragun alwala. Abubakar Siddiq manzala san shi ko bai san shi ba? Ya san shi. Umar manzala san shi ko bai san shi ba? Ya san shi. Usman manzala san shi ko bai san shi ba? Ya san shi. Sauran sahabbai gaba ɗaya da manzala ya san su. To su wane ne da ake magana? Mutane suka zo bayan sahabbai ake magana, wanda suka zo bayan manzala ya rasu su ake magana nan. Amma ɗan shi'a zai ɗauki wannan hadisi zai ce maka to ai ka gani, saboda wata ruwa ta zo ba ƴan uwan shi ya ce ba, sai ce ashabi a wancan ruwaya. To sai dan shi'a sai ɗauke sai ce baka ai ana nufin me Abubakar da Umar sun yi ridda bayan manzala ta, saboda haka su ne za ta re da Abubakar da Umar da Usman. Kun fahimci wannan? Bisa da muka na karanto siyakin hadisin ce ku sa mashi lura da kyau ku gani. Ya ce me kuke gani idan mutum na da doki wanda ke farfari ya shiga cikin dawakai baƙaƙe wuri zai gane ba shi ko zai gane ba? Shi zai gane. Ya ce to haka zan dinga neman su a wajen tafki, sai da an tara wasu daga cikin su, sai in ce mutane na, sai a ce ai sun canza bayan ka tafi, ma'ana ba su yi addini irin naka ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka kaga ɗan shi'a a wannan ruwayan da Ibn Hibban ya kawo, kaga an turbuda hacin ɗan shi'a. Dama ruwayan da Imam Malik ya kawo da lafazan nashi shine suke ɗauka suke tawilin, sai su ce to ai wannan ana magana akan wa? Akan sahabban manzo Allah ne da suka yi ridda kamar su Abubakar da Umar. Allah ya gafarta ma Abubakar da Umar da sahabbansa gaba ɗaya. Wannan hadisi rawahu Ibn Hibban a cikin Sahih Ibn Hibban. Mun fahimci wannan? To saboda haka wannan shine hadisi wanda ke magana akan shan ruwan tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan suna da yawa, amma na zaɓi wannan hadisin saboda tsawonsa da kuma gamewansa. Mun fahimta?
Wani hadisin ya ce wa ana faratuhum ala haudi, zan dinga neman su akan su zo su sha ruwan tafki. Ma'ana zai je yana jiran su a taho, to shine zai dinga kira al'umma, ku taho, ku taho. Mun fahimci wannan? Saboda haka kaga wannan shi ne abin da Allah ya karrama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi akan al'ummarsa. Sai matsala ta gaba, malai ce wal imanu bi azabil qabri, da kuma yin imani da azaban kabari. Wayan tana tsayawa ban san me ba. Yace wa anna hadhihi al-ummata tuftanu fi quburiha wa tus'alu 'anil imani wal Islami wa man rabbuka wa man dinu wa man nabiyyu wa ya'tihi munkarun wa nakirun kayfa sha'a Allah wa kayfa arada wal imanu bihi wat tasdiqu bihi. Yake cewa da kuma imani da azaban kabari ya daga cikin abin da yake usul na Ahlus sunna wal jama'a shine yin imani da azaban kabari. Azaban kabari gaskiya ne. Azaban kabari gaskiya ne. Wa anna hadhihi al ummata, kuma lalle wannan al'umma tuftanu fi quburiha, za a dinga fitinan su, jaraba su a cikin kaburburan su. Wa tus'alu anil iman, za a tambaye su akan imani wal islam da musulunci, wa man rabbuhu, da kuma wane ne ubangijinsa, wa man nabiyuhu, kuma a tambaye mutum akan wane ne annabinsa. Wa yatihi munkarun wa nakir, sai munkar da nakir su zo masa, kaifa sha Allah, ta yadda Allah ya ga dama azza wa jalla mai girma da buwaya, wa kaifa arada, kuma ta yadda Allah ya so, wal imanu bihi wat tasdiqu bihi, da imani da hakan kuma da gaskatawa da hakan wajibi ne. Mun fahimci wannan? Daga cikin ayoyi wanda suka tabbatar da azaban kabari, faɗan Allah madaukakin sarki, annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya. Allah ya ce wata irin wuta ko wuta ce wanda yu'raduna 'alaiha, za a dinga bijiro da su akan ta ghuduwan wa 'ashiya, safiya da yammaci. Yana magana akan mutanen Fir'auna. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Kuma ranar tashar kiyama za a shigar da mutanen Fir'auna cikin mafi tsananin azaba. Aga malamai suka ce to nan da Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyan fil qabri, ma'ana wutar za a dinga bijirin su safiya da yammaci, shine kabari. Za a dinga bijirin su kullum da safiya da yammaci a masa azaba, sannan a ƙyale su. Sannan kuma ranar tashar kiyama sai a shigar da su cikin mafi tsananin azaba. Wannan daga cikin aya da ta yi magana akan me? Akan azaban kabari. Sannan daga cikin ayan suke magana akan azaban kabari, Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar. Kuma lallai tabbas za mu ɗanɗana musu azaba na kusa kusa. Malamai suka ce azabul adna duna azabul akbar shine azaba wanda ke na cikin kabari, wanda ke bai kai azaban akbar, shine babban azaban lahira kenan. Mun fahimci wannan? Sannan kuma suratul Tur kuma Allah yake cewa innal ladina wa inna lil ladina zalamu azaban duna zalik. Allah ya ce lalle wanda suka yi zalunci suna da azaba kuma bayan wancan na lahira, shine azaban kabari. Malamai suka ce wannan azaban duna zalika yani azaban fil barzakh, shine azaban da mutum a cikin barzakh, a cikin kabarinsa. Wannan ayoyin suka yi magana akan wannan kenan ko? Ayoyi kuma da yawa, abin nan hadisai da yawa da suka yi magana akan azaban kabari suna da yawa. Azaban kabari nau'i nau'i ne. Akwai fasa kan mutum, akwai kuma ƙona mutane mazinata, akwai kuma azaban maci riba wanda mun samu a cikin hadisi. Cikin hadisai suka magana akan azaban kabari, Wanda ke mu fara fasara inda malam ya zo da shi ko? Malam za a fitina wani al'umma a cikin kabarinsu, za a tambaye su akan musulunci da kuma da imani da kuma mahalicci da kuma annabi. Wannan shine fitinan kabari kenan ko? Hadisi ya tabbata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake cewa menene hadisin? Hadisi ya shige mu farkon hadisi. Hadisin da yake cewa ba tambaye shi man rabbuka fa yaqulu rabbi Allah, ma dinuka fa yaqulu diniyal islam, man nabiyuka fa yaqulu nabiyyi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Farkon hadisin. To hadisin yanda yake cewa za a tambayi mutum game da addininsa, za a tambaye shi game da mahalicinsa, ce mai man rabbuka fa yaqulu rabbi Allah, fa yaqulu ma dinuka fa yaqulu dinil islam, ma la taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum fa yaqulu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati fasaddaqna. Fasaddaqna. Yanda ya zo a wata ruwaya kenan, ma'ana za a ce mashi wane ne annabinka, sai ya ce annabi na shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zo mana da bayyinat kuma fa saddaqna, muka gaskata. Fa yuqalu lahu nam. A cikin wani hadisi wanda Imam Nasa'i ya fitar da shi cewa za a ce mashi kai bacci ka nawmatil arus alladhi la yuqiduhu illa ahabba ahlihi ilayhi, kai bacci kaman baccin ango wanda ba wanda ya da shi sai idan iyalinsa sun buƙaci shi. Wani hadisi mai tsawo kenan ko? Idan kuma ka tambayi shi wanda ke mutumin banza, man rabbuka, zai ce ha ha la adri. Ma dinuka, ya kulu ce man rabbuka, ya ce ha ha la adri. Ma dinuka, ya ce ha ha la adri. Ma za ta kulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, fa yaqulu sami'tu an-nasa yaquluna qawlan fa qultu. Ni ma na ji mutane suna faɗa wata magana ne akan shi, ni ma na faɗi. Sai su ce mashi la daraita wala talaut, baka yi karatu ba kuma baka sani. Shi kuma thumma yuqayyad lahu a'ma asam abkam, sai a tara mashi da makaho bebe kuma kurma na mala'ika. Ma'ahu mirzabba, tare da shi akwai masaba na bugun ƙarhe. Idan ƙarhe ya gagara a cikin makera, shi ake amfani da shi a buga saboda a lauya ƙarfen ko a juya shi na kaga dama. Daga nan kuma wanda nake cewa fa yadribuhu darbatan fa yasiru turaba, sai ya buge shi bugu ɗaya sai ya zamo ƙasa. Fa yu'iduhu Allahu kama kan, sai Allah ya maida shi kaman da ya kasance. Fa yadribuhu darbatan fa yasiru sayhatan yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalain, ya dinga ƙara komai yana jin sa sai dai banda dabbobi, banda thaqalain, aljinn wal ins, ana mutum da aljini ba sa ji. Amma hatta dabbobi suna jin kururuwan mamaci idan ana dukansa. Daga cikin hadisai suka magana kan azaban kabari, akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin, yake cewa anna yahudiyatan dakhalat alaiha, cewa ba yahudiya ta shigo wajen Aisha radiyallahu anha. Faqalat fa dhakarat azab al-qabri, sai wannan ba yahudiyan ta ambaci azaban kabari. Faqalat laha, sai ce mata a'adaki Allahu min azabil qabri, ina neman Allah ya tsare ki yake Aisha daga azaban kabari. Aisha bata sani ba, da Aisha bata san ko azaban kabari ba. Fa asalatu Aisha radiyallahu anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take tambaye shi akan cewa ga abin da wani Bayahudiya ta ce gashi gashi. Fasalathu sallallahu alaihi wasallam an azabil qabri, ta tambaye shi akan azabul qabri. Fa qala, sai ce na'am, eh, azabul qabri, lalle azabul qabri haka ne. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce fama ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'du salla salatan illa ta'awwada min azabil qabri. Tun daga lokacin ban ƙara ganin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah face sai ya nemi tsari daga azabin kabari. Ko wanda aka rawaito cewa manzon sallallahu yana karantawa bayan ya gama tahiyya, ya gama salatu adabi, na cewa Allahumma inni a'udhuka min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Mun fahimta? To Aisha take cewa ban taba ganin manzala ya ƙara yin sallah bayan wannan ba face sai ya nemi tsari daga azaban kabari. Allah ya tsare mu daga azaban kabari. Sannan kuma an Zaid bin Thabit, manzon Allah yake cewa inna hadhihi al-ummata satubtala fi quburiha, lalle wannan al'umma da sanar za fitile su a cikin kabarin su. Falawla alla tadafanu la da'awtu Allah an yasmi'akum azab al-qabri. Wallahi bacin ina jin tsoron kar ku zamo ba za ku binne mamatan ku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku azaban kabari. Thumma aqbala alaina, sai manzo Allah ya fuskanto gare mu, bi wajhi, da fuskansa, faqala ta'awwadu min azabil qabr, min azabin nar, ku nemi tsari daga azaban wuta, wa ta'awwadu min azabil qabri, ku nemi tsari daga azaban kabari. Hadisi na Isra'i da Mi'raji ya kawo mana cewa suna cikin tafiya da mala'ika, sai ga wani mutum muttaji'un wa fa idza akhar qa'iman qa'iman alayhi bi sahara. Ga wani mutum kwance, ga kuma wani a tsaye da shi yana ɗauke da wani dutse. Yace fa yaslagu ra'sahu bil hajar, sai fasa kan wannan mutumin da dutse. Fa yatadahdahu hajaru, sai dutse ya tafi ya tafi, sai mutumin ya je ɗauko, fa yaslagu ra'sahu marratayn marratan ukhra, sai ƙara fasa kan wannan mutumin. Wannan azaban kabari ne. Manzo Allah ke cewa subhanallah, ma man hadani? Na tambaye shi da ce tsarki ya tabbata daga Allah, su waye waɗannan guda biyu? Sai ce ba na ka ce mu kai da kai ba. Yace suna cikin tafiya, fa ataina ila unasin rijalun wa unasun urat, muka je fi mithli tanur, muna cikin tafiya sai muka ga maza da mata a tsirara a cikin wani abu kaman tanda. Asfalahu wasi wa alahu dayyiq, saman ya kusa rufewa amma ƙasa na da faɗi. Ƙasa da ƙasa, wuta da ƙasa tana gasa su, suna ƙara. Idan falfalin wutan ya zo sai su ƙara. Allah yake cewa subhanallah, man haula, su ai waɗannan? Aka ce mishi ba na ka ce mu kawo ka ba. Suna cikin tafiya, fa ataina ala rajulin fi ma'i ko fi nahri mithlu mada mithlu dam, sai ga wani mutum yana iyo a cikin wani kogi, ruwan shi kaman jini, yana iyo a ciki. Fa idza akhar fi akhiri fi mada fi kharij an-nahri qad jama'a indahu ahjar. Ga wani mutum kuma a can ƙetaren wannan kogin ya tara duwar ruwa da shi. Fa idza hada sabihu yasbah, fa idza qaraba al-khuruja fa yaslaghu bil hajar. Idan mutum yana iyo yana iyo ya kusa kawowa, sai mutum ne ya harbe shi a baki da dutse, dutse ne shiga cikin sa, sai ya koma tsakiyar kogi. Sai yana iyo yana iyo ya kusa fitowa, sai ƙara jifansa ya kuma tsakiyar kogi. Wanda ya ce subhanallah, man hadani? Tsarki ya tabbata ga Allah, su waye waɗannan guda biyu? Daga baya aka bashi labarin cewa wancan na farko fa innahu qari'ul qur'an thumma yanamu an salatil maktuba. Mutum ne wanda ke makaranta alqur'ani, yana bacci akan sallah farilla. Shi yana yawan karanta alqur'ani, amma in sallah ta zo kuma to wannan kuma sai a hankali. Wancan kuma na biyu mazinata ne maza da mata, ya sake masu azaba a kabari.
Shine azaban da za musu, shine za su cikin wani abu kamar tanda ana musu ana soya su. Wannan shine azaban su. Shi kuma wancan wanda ke iyo a cikin kogi kaman jini, shi kuma maciyin riba ne. Wani azaban da ta mashi kenan har tashi alkiyama. Shine azaban da masa. Ba bakin shi ya ci abin da ke gani ba, to zai kuma ɗanɗani kuɗansa a cikin kabari. Wannan duka abin da manzon sallallahu ya ba ya kai mana ya kan nau'uka na azaban kabari. Banda wancan wanda za a dinga dukansa da mai da guduma ta ƙarfe, ga kuma waɗannan su ma abin da za a dinga musu. Wannan da dutse, wannan da waɗannan da wuta, wancan kuma yana iya kuma ana harbin sa. Allah ya kiyaye. Waɗannan su ne daga cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaito mana akan azaban kabari. Allah ya kare mu daga azaban kabari. قال المصنف رحمه الله تعالى: والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم وبقوم يخرجون من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما فيؤمر بهم إلى نهر على باب الجنة كما جاء في الأثر كيف شاء الله وكما شاء الله وإنما هو الإيمان به والتصديق به. Kafin mu shiga wannan babin, azaban kabari daga cikin abin da Mu'tazilawa suka yi raddi akai cewa ba zai yi ba. Azaban kabari ba, suna ganin ba zai yi ba. Mu'tazilawa suna ganin cewa abu ne wanda yake shi ma kamar wancan hadisin Sadiqul Masduq da makaranta ko cewa ya mala'ika zai shiga cikin mace ya je ya hura ma ɗarai ko suna ganin ai ba zai yi ba. To haka shi ma na kabarin nan suna ganin ba zai yi ba. Babu ne za a iya ce mala'ika shiga cikin kabari ya mutum azaba, kuma ya ma za a yi azaba haka sai mai shi sa ba za ku ji malam da ya kawo ce ne kamar yadda Allah ya so, kamar yadda Allah ya ga dama. Mun fahimci wannan? To shi ma wannan abin da ya shafi shafa'a, Mu'tazilawa sun kore shafa'a ta usatul muwahhidin, ma'ana ceton mutane da suke musulmai na gari sun kore ta. Bari mu ji abana da malai cewa imanu bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin imani daga cikin usul ahli sunna wal jama'a shine yin imani da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qaumin yakhrujuna minan nar, da kuma ceton da wasu mutane wanda su fita daga mutane ba da ma wanda su fita daga wuta, ba da ma taraqu wa saru fahman, bayan sun ƙone sun zamo gawayi. Wa yu'maru bihim ila an-nahri ala al-babil jannati, sai a umurni da su cewa a sa cikin wani korama wanda ke a kofan aljanna, kama jaa fil athari, kamar da ya zo a cikin hadisai, kaifa sha Allah, ta yadda Allah ya ga dama, wa kama sha Allah, kamar kuma da Allah ya ga dama. Inna ma huwa al-imanu bihi wa tasdiqu bihi. Abin da ke wajibi akan mu shine ne mu imani da shi kuma mu gaskata. Mun fahimta? Mu imani da shi mu gaskata kawai shikenan. Kamar yadda muka sani cewa shi ceto, menene ceto? Malamai sun yi maceto ta'arifi mai yawa, wannan muka saba kawowa a babban malaminmu a Sheikh Ubayd Jabiri rahimahullahu ta'ala. Jiya Allah ya mai rasuwa ko? Sheikh Ubayd Jabiri Allah ya mai rasuwa a jiya. Ina roƙon Allah, Allah ya gafarta masa. Sheikhun Alimul Mi'war, Allah ya gafarta mai. Na ga sanarwan ɗalibinsa Sheikh Abdurrahman bin Sa'ud Al-Amri hafizahullah, wanda shine ya ja mashi a cikin karatun usulu sunna da Sheikh Ubayd Jabir yayi, shi ya ja masa baki, shi ya ja masa baki a cikin ceto. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta ma wannan bawan Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske a kabarinsa, ya kuma sa ya daga cikin wanda za a rubuta masu ladan su bayan sun tafi, saboda ƙoƙarin da suka yi musulunci. Sun yi karantar ɗalibai, mu ma karan kanmu mun fa'idantu da su da ba mun rayuwa tare da su ba, amma fa'idanta da samu yana da yawa. Allah ka haske kabarinsa. Karatunsa na usulul sunna ya kamata ɗalibi ya saurari wannan karatun ya ji sosai. Karatun Sheikh Ubaid Jabiri akan usulul sunna, wannan littafin da muke karantawa, Abin da yake mutum ya kamata mai da hankali akan sai saurara kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am. To shafa'a, malamai suka ce ash-shafa'atu hiya talabur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw ghairi, shine neman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ko waninsa, min Allah ta'ala, daga Allah, mana yi nema zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, fi daril akhirah, a ran tashar kiyama, li husuli manfa'atin li ahadin min al-qalb, saboda samar da wani amfani ga wanda daga cikin mutane. Ana mutum roƙi Allah cewa Allah ka bani daman ceciwa ne. Mun fahimta? Wannan shine ceto din. Wasu kuma malamai suka ce wa hiya tawassudu li ghairin bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarra. Ceto shine me zamowa tsaka tsakanin Allah da bawansa wanda ya zamo mai saban Allah, bawa ya roƙi Allah cewa ya ba shi dama ya cece shi ko Allah ya gafarta ma wannan bawa nasa da ya saban Allah. Wannan shine ceto. Sannan Aljurjani cikin malamai wanda yake ya rubuta littafi Ta'rifat, ya rubuta littafi wanda ke kira da Ta'rifat, shi kuma yake cewa wahiya su'alu fi tajawuzi an zunubi man alladhi waqa'a al janayata fi haqqihi, ko waqa'a al janayatu fi haqqihi, ma'ana roƙo akan a yafe zunuban wanda ya afka cikin saban Allah. Wannan shine ta'rifin da ya kusa yi kama da na Sheikh Ubaid Jabiri rahimahullah ta'ala. Shi kuma yake cewa su'alullah abdun radiyallahu qawluhu wa amaluhu maghfiratu dhunubi ba'da al-mujrimin, shine roƙon da bawa zai yi ma Allah akan ya gafarta zunuban wani daga cikin bayinsa wanda ke mai saban Allah. Saboda haka wannan shine ceto wanda tarifin da suka yi wannan malamai, Allah ya gafarta musu. A cikin Alqur'ani yanda ya zo akan ceto, Allah subhanahu wataala yana cewa man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Allah ce duk wanda ya ceto ceto mai kyau zai kasance da nasibi daga gare ta. Kaga Allah ya tabbatar da cewa me za a yi ceto kenan ko man yashfa shafa'atan hasanatan. Sannan kuma a cikin suratul Zumar Allah yake cewa qulillahi shafa'atu jami'a, kace lallai ga Allah ne ceto gaba ɗayansa yake, mallakan ceto na Allah ne gaba ɗaya, dukka babu mutum da ya mallaki ceto sai in Allah fa ya mai izini. Sannan kuma a cikin suratul Najm Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Kaga farkon ayan sai Allah koyi ceto ga wanda suke me sun nema ga wani Allah. A cikin wani aya kuma sai Allah ya tabbatar ceto ga wanda suka me ga wanda ya zamo Allah ya yi izini kuma ya riga wanda ceta. Ya ce wa kam min malakin fis samawati, da yawa daga cikin mala'iku wanda suke cikin sammai, la tughni shafa'atuhum shay'an, ceton su bai amfanarwa da komai, illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai bayan Allah ya izini ga wanda ya ga dama cikin masu ceto kenan, wa yarda kuma ya yarda da wanda za a ceta din. Ita ceto yana da ka'ida guda nawa? Guda biyu: iznullahi wa ridallah. Iznullahi lishafi wa ridallahi ala al-mashfu. Sai Allah ya yi izini ga wanda zai ceto, kuma Allah ba zai yi izini ga mai ceto ba sai ya yarda wanda ceta. Mun fahimta? Yasa malamai suka ce ceto kuma kashi biyu ne ko? Shafa'atun musbata wa shafa'atun manfiya. Ceto wanda take tabbatacciya da kuma ceto wanda take korariya. Wa shafa'atun musbata allati tutlabu min Allah azza wa jalla, ita ceto wanda take tabbatacciya ita ake nema ga Allah.
Subhanahu wataala. Wa shafa'atu manfiya allati tutlabu min ghairi Allah, ita kuma korariya ce to cewa ke nema ga wani Allah, Allah ya kare mu. Saboda haka abin da ke so bawa idan yana neman a cece shi, to sai ya zamo yana ƙoƙarin kiyayewa, yayi abin da Allah yake so, kuma sai ce ya Allah ka azurta mu da ceto wanda za su ceto. Amma mutum ya ce ya manzo Allah ka cece ni, ya roƙi ceto ga inda aka wanda ya mallaki ceto ya roƙa ba, shi ma manzo Allah bai mallaki ceto sai an mai izini. A kira sallah. Tafaddal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح،
Wannan ta iskiya.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wannan ba rashin caji ba ne. Na. Sannan Allah yake cewa cikin Alƙur'ani har yanzu suratul Anbiya ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Masu ceton ba za su ceto ba sai waɗanda Allah ya yarda su. Kuma kaga dalili akan cewa waɗanda su ne ainihin suka yi tabbatar ceton gaba ɗaya. Waccan ta cikin suratul Najmi ta kore a farko, ta tabbatar a ƙarshe. Ta kore da nema ga wani Allah, ta tabbatar da nema ga wurin Allah subhanahu wataala. Sai ita ma wannan ayan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ya ku mutane, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun kafin wani yini ya zo wanda la bai'un fihi, ba kasuwanci a cikin sa, wala khullatun, kuma ba mai ba zamowa maji daɗi wanda yake hana ganin laifi, wala shafa'atun, kuma ba ceto. Ana ceto ga wanda suke sun aikin kafirci kenan. Saboda hadisi ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu ke cewa li kulli nabiyyin da'awatu ko da'awatu da'a biha li ummati, ko wani annabi yana da wata addu'a da yayi ma al'ummarsa, wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamati. Yace ni kuma na bar cetona ko da'awata zuwa ga al'ummata ya zama ceto ran tashar kiyama. Kuma sannan wani hadisi ya faɗi cewa li ahlil kaba'ir, mana ceto da maza Allah zai yi ga wanda suke mabota kaba'ir, wanda suka yi babban zunubi, kaga banda mushrikai kenan. Wani hadisin kuma ya ce me, kamar yadda Imam al-Ajurri ya fitar cewa hadisin yana maganan cewa manzala zai ceto ga muwahhidin, masu tauhidi, min ahlil kaba'ir, daga cikin wanda suke masu manyan manyan zunubai. Saboda haka duk mutumin da bai aiki da Allah zai da shi ba zai shiga cikin ceto ba. Allah ya kare mu. Na'am.
Sannan Allah yana cewa wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Lallai ba sa ceto. Okay, mun karanta ayin dazu. Sai wacce ayin Allah ya cewa wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adina la. Ceto ba ta amfanarwa a wurin Allah sai ga wanda yayi mai izini. Sai ga wanda yayi mai izini. Saboda haka ceto yana daga cikin abin da wani al'umma za su samu daga manzansu sallallahu alaihi wasallam. Mun sani ceton mataki mataki ne. Akwai ceto wanda yake shafa'atul uzma, wanda hatta khawarja sun yi imani shi. Mun sani cewa ceto mutane sun kasu kashi kashi. Daga ciki akwai khawarijawa, wanda duk ceton da ya zamo ba ceton za a yi filin hisabi wanda manzo Allah zai yi hisabi ba, to wannan ceton ba sai da shi ba. Saboda su abinda yake aqidan shi ne idan mutum ya mutu ya shiga wuta bai taɓa fita ba. Kaga ceton da ce an yi ceton mutum daga wuta shiga aljanna da malam muke magana nan, su ba sayar da shi ba. Su suna ganin wannan ceto ne wanda yake korare, ba zai taɓa yiwa ba. Mun fahimta? Wanda su ne khawarijawa da ƴan uwansu mu'tazilawa. Sannan kuma akwai ƴan tsakiya, su da Ahlus sunna wal jama'a, wanda sun yi imani cewa za a yi ceto, amma fa ceton nan sai Allah ya yi izini ga mai ceto kuma ya yarda da wanda za a ceta. Sannan kuma akwai wanda suke ‘yan guluwi akan ceto, su kuma sun tabbatar da ta har ya wuce iyaka. Su ne wasu daga cikin sufaye, suna ganin ceto ma ko mun zunubin mutum za a cece shi ran tashar kiyama, ko mushriki ne. Shi yasa ma wancan ya masa ƙarya cewa zai masa ceto, wanda zai sa riga 70,000, riga mai aljihu 70,000, ko ya bai kwashe mutane 70,000 so 70,000. Kaga wannan ya wuce iyaka akan ceto, ya zamo ya yi masu ƙarya kai. Wannan shine karkasuwar mutane akan ceto. Sannan kuma ɓangaren ceto, akwai ceton da za a yi ma mutane. Akwai mutane za su shiga aljanna matakin farko, za su shiga aljanna ba azaba, ba hisabi, ba azaba, ba ceto mai ceto, kawai za su ce ku shiga aljanna. Wani su ne ‘yan gaba-gaba wajen shiga aljanna. Sannan kuma ‘yan mataki na biyu su ne za su zo a yi hisabi, aikin su na alkhairi ya kai daidai, a ce ku shiga aljanna. Kaga su sun shiga aljanna ma bayin hisabi. Akwai kuma wanda za su zo a yi hisabi, aikin na wuta ya fi na aljanna, a sun cancanci shiga wuta, Allah ya yanke masu mai cewa su shiga wuta, sai a sami masu ceto su ba Allah haƙuri cewa ya haƙuri a ba su shiga aljanna, sai Allah ya ba damar shiga aljanna. Kaga wannan su ba shiga wuta ba. Sannan akwai kuma ceto wanda su kuma har sun shiga wuta sai a cire su daga wuta. Su ne wanda malai kawo mana cewa ba da ma an saru ma da an ihtara'u wa saru fahman, bayan sun ƙone sun zamo gawayi, za a ciro su baƙaƙe wulik, a sa su cikin wani ruwan da ke cikin ƙofa aljanna, sai su dawo jikinsu ya dawo yadda yake. Yasa yake cewa qul abana ibn Abi Dawud yake cewa qul yukhrijullahu al-azim bi fadli wa qul yukhrijullahu al-azim bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fahmi tutrahu ala an-nahri fi firdaus tahya bima'ihi ka habbi hamil sayl irja'a yafqahu. Yake cewa kace ana kai Ahlus sunna, wannan ke Ahlus sunna, kace a harshenka, kace a zuciyanka, kuma kai aiki da gabanka cewa yukhrijullahu al-azim bi fadlihi min an-nar ajsadan, cewa Allah zai fitar da wasu mutane da falalansa, wasu mutane zai fitar da jikunansu daga wuta, sai a sanya su a ina? Ala nahri fil firdausi tahya bima'i, sai a sanya su cikin wani ruwa na firdausi wanda sanadiyar ruwan nan jikinsu zai dawo yadda yake. Ka habbi hamili sayri, kaman shara wanda ruwa ya kwaso akan titi, in ya zo tara shi wuri ɗaya, zaga daga baya wani abu ya tsiro daga cikin wannan shara, to shi ma jikinsa zai tsiro ya dawo normal, duk wannan abu ya kakaɓe fita, shi kenan. Ga wannan su ne usatul muwahhidin, wanda aka fitar su daga aljanna zuwa ina? Daga wuta zuwa aljanna. Sannan kuma ceton kamar da muka sani, annabawa za su yi, mala'iku za su yi, mutane kirki za su yi.
Idan dukkan an yi kowa ba shi dama ya je cetonsa, sai zamo ceton kun ba wanda ya rage sai nawa, sai da shi na Allah mai gafara mai jin kai, shi kuma sai damƙa ya zuba aljanna kawai. An fahimta? Ya damƙa ya zuba aljanna. Haka hadisai suka tabbatar a kai. To wannan ceton wanda muka faɗi a yanzu, wannan Mu'tazilawa da Khawarijawa duk ba sai da shi ba. Wancan ma na biyu din wanda muka faɗi cewa wanda musu hisabi, wai na uku kai, wanda za su yi masa hisabi sun ci shiga wuta, a cece su, a ce su yi a yaƙuri shiga aljanna, su ma ba sai da wannan ceton ba. Mun fahimta? San daga cikin nau'in ceto wanda ake yi har yanzu, wanda manzon sa yake da wannan shi kuma shi kadai, shine rage azaba na wuta. Wannan manzo Allah kadai zai yi wannan ceton, kuma mutum ɗaya za a yi ma wannan kadai, shine wa? Shine Abu Talib. Annabi sallallahu yayi cewa a rage mashi azaba, aka ce shi za mai takalmin wuta ne kawai, amma kuma me kwakwalwar shi tana albarka da zafin wutan jahannama, Allah ya kiyaye. Saboda haka ya sami ceto na rage azaba na wutan jahannama, maimakon a ce an saka shi kamar yadda ɗan wuta suke a ciki, to shi sai a tausasa mashi a rage mashi wannan. Wannan ceto ne na manzo Allah kai. Ceto ne manzo Allah yake banta da su guda biyu ko? Na farko wanda kullu ake cewa wa ba'athu maqama Mahmud alladhi wa'atta, ko tare shi matsaya abun godiya wanda kamar alƙawari, shine yadda zai ceto ya fara sujada, Allah ya ce masa tashi roƙa ka za a baka, ka tambaya za a baka bana ka duka har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin hadisi ne mai tsawo wanda ya magana cewa za a je wajen Annabi Adam ya ba da uzuri, a je wajen Annabi Nuh ya ba da uzuri, Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, Annabi Musa ma ya ba da uzuri, Annabi Isa alaihi salam, duka su ba da uzuri. Sai an zo gurin sa sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha. Shine wannan babban ceto wanda hatta khawarija sun imani da shi. Kuma wannan ceto ne wanda har kafar ma ta amfane su, tunda ba shiga wuta ba ne. Roƙo ne za a yi Allah ya haƙuri fushin da ya yi, ya yi haƙuri ya yi hisabi, shi ne kawai ceton. An ba cewa wai an yi ta ne wannan shiga aljanna ko wannan shiga wuta, a wannan kawai an yi ne domin a yi hisabi. Tunda Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, kuma ba zai ƙara irinsa ba. Islam manzo Allah bai yi magana ba, bai ce komai ba, sai da ya sujada Allah ya ce mai daga ko ka roƙa za a baka, sannan zai magana. Kaga ba magana kenan ko a filin hisabi. Isa Allah ya ce manzan menene wa khashatil aswat lirrahman, dukkan sautukan mutane ta yi shiru, tsoro ya rufe mutane, an koma na sararin mai rahama Allah subhanahu wataala. Wala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai ta kwanta kalma. Saboda haka manzala shi ma ba zai magana ba, sai dai in amai izini an ce kai magana, sai magana a lokacin. Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da shafi ceto. Ina ga sai mu tsaya nan insha Allah, Allah kan karatun gobe sai mu dora daga nan in Allah ya yarda. Abana muka faɗi daidai Allah ya sa mu cikin zana ita mana mu kuskure Allah ya yi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.